ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم كن لوليك حجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To na san ko ban hidi ba an ga lokaci ya riga ya tafi. Dole ne ko me muke mu kace kafin sallar magariba. Kada a ce kun gansu ga suna ta wa'azi suna san Allah da Annabi amma ba su sallah. Kun san akwai yan gana gaza gani ko? To insha Allah duk abin da zan fiɗi ba zai wuce ta kai kamar mai cikin minti 10 ba. Na so a ce an samu lokaci mai yalwa ta yadda za mu ɗan wasu a magana ko ba komi, kamar yadda aka ce ni dai ɗan nan yankin Katsina ne, nan aka haife ni, nan na girma, nan na tashi. Illa iyaka karatu ya kai mu Zaria, daga can kuma shikenan sai gwagwarmaya ta riƙe mu. To a kowa komi kuma an sha wake na sani, wanda shi ma akwai isar da wa'azi a cikin wannan sako ɗin. Da farko, yin halitta ko rashin yin halitta ganin dama ne na Allah. Allah ne ya ga dama ya halitta. Duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, Allah ne ya halicce shi. Shi ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci duwatsu, ya halicci itace, ya halicci wuta, ya halicci ruwa, ya halicci iska. Duk waɗannan suna gwada mu yiwuwar samuwar Allah da wajabcin samuwar Allah. Domin abu bai samar da kanshi, dole ne wanda zai samar da shi. Yanzu wannan microphone ɗin, yanzu sai ka je gidanka ka koma ɗaki, kana shiga sai ka ga wata kaza tana ta suraci ta sha da farfesu haka. Ka ce ma malama ya aka wannan, ta ce wallahi haka kawai ni ma na gan shi. Dole za ka bincika wani ne ya samar da ita ko? To wannan duniya da mu da muke ciki da abin da ke ciki, wani ne ya samar da ita. Wannan wani kuma shine Allah. To meye dalilin yin halitta? Ko me ka gani kamar da ce Allah ne ya halicce shi. Shine yayi mutane, yayi duwatsu. Kuma cikin halittun Allah babu kamar mutum. Allah ce wa laqad karramna bani adama fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya fifita da halittar ɗan adam. Duk cikin halittun da Allah ya babu kamar ɗan adam. Kuma ɗan adam ɗin nan shine mutum, ni da ke da kai da ku da mu. Allah ya sanya mu a wannan bayan ƙasa. Kuma akwai hadafi. Duk wanda ya kwaso jiki ya taho wannan wurin ya zo, kaga ba zo kallon ƙwallo ba ne ba ko? Ya san abin da ya zo yi. To wannan Allah sun ta'ala wanda bayan abu sai da dalili. Ko mutum mai hankali ne aka gan shi ya fito yana tafiya lafiya lau, ya sha babbar riga yana tafiya, malam ina za ka yi? Ce wallahi ban sani. Ai ka san an samu matsala ko? Inda dangin shi ko sai a ce to malam wannan hoto akwai matsala. Dole ne zai ce maka a wani wuri za ni. Ko me ka gani akwai dalilin shi. To mun ce Allah ne halicci kowa da komi. Daga cikin halittunsa akwai mutum, kuma ya sanya mu a bisa wannan ƙasa. Duk inda ka je sauran na'am, mai yiwuwa yanzu bincike yana ta ganin cewa akwai yiwuwa akwai wasu halittu a wani wuri. Kamar yadda Annabi Adam ba shine na farkon zuwa a bayan ƙasa ba. An ce akwai wasu halittu wajen nau'i, an zo na ƙasa har wajen tashi 8. To amma dai Annabi Adam shine mutum na farko wanda ya zo a wannan ƙasa. Kuma akwai dalili. Allah cewa wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljannu ba. Bi ma'ana ko me ka gani Allah ya halitta, to yayi shi ne dan ya halitta domin yayi ne dan abauta masa. To cikin mutanen nan da Allah ya halitta, halitta kaga akwai kadangare da kaza da jaki da duk Allah ne ya halicce su. Har da maciji. Yanzu da yadda muke wurin nan sai aka ga wani maciji ko wani kadangare ya shiga cikin sisters, dan da nan kaje wuri ya mutu, ko kuma ga wani gurzuƙeƙen maciji ya shigo nan wurin. Ai sai kisa ko? To amma ka gani kai sai Allah ya kai mutum ya fifita ka da hankali. Wannan hankali da Allah ya ba mu shine babban mizani wanda ake bambance tsakanin mutum da wanda ba mutum ba.
Yanzu kaga tunkiya ita ba ta tunani. Na'am, irin nasu tunanin suna ɗan yi, amma dai hankali wanda Allah a kan shi yake gina hukunci. Allah ɗan adam ne Allah keɓe da wannan halitta. Shi ya sanya ma za ka ga wanda ke da taɓin hankali, to shi alƙalami na lalura shari'a ta ɗauke a kan shi, ba a rubuta mai zunubi. To wannan hankalin da Allah ya bamu dole ne mu amfani da shi. Duk abin da ke ga jikin ɗan adam to akwai shi a jikin sauran halittu. Yanzu kana da kai, tunkiya na da kai, kana da ciki tana da ciki, kana da ƙahuwa, har ma haihuwa ita ma suna yi kamar da yake haihuwa. Amma abu da ba su yi shine hankali da ba su da shi irin wanda za su yi tunani su gane wani abu. Ko kun taɓa ganin makaranta 'ya'yan awaki? An ga wasu 'yan awaki sun hito maimakon kiwo, ina za ku ce za a kai su makaranta ne, 'yan nazari ne. An taɓa haka? Wannan saboda haka wannan hankali da Allah ya bamu dole ne ya zamanto muna amfani da shi a cikin dukkan al'amuranmu. Kuma ko hankali kawai ka sa ya kamata ka gane cewa wani ne ya yi ka, kuma wannan wanda ya ka dole ne gwani ne, kuma dole akwai wata hikima, akwai wani dalili da ya sa yi. To a taƙaice da yake ba lokaci yake akwai ba, ina sai in gwada muke na cewa da muka samu kanmu a wannan duniya Allah ne ya halicce mu, kuma ya sanya mu a wannan ƙasa ne don mu bauta masa. Tambaya, menene bauta Allah? Sallah da azumi da zakka da hajji. Na'am, duk waɗannan suna cikin abubuwa na bauta Allah. Ita rayuwa gaba ɗayanta bauta Allah ne. In ka yi ta bisa ga yadda Allah ya ce, ko da tofa miyau ne, yadda za ka tofar da miyau, ko yadda za ka kalli mutum, har yadda za ka yi lumfashi, da yadda za ka yi tafiya, da yadda za ka ci abinci, da yadda za ka sa riga, da irin rigar da za ka sa, da yadda za ka kwanta bacci, da yadda za ka shiga kewaye, da yadda za ka yi tsarki, da yadda za ka yi komai, akwai umarnin Allah a ciki. To bin umarnin Allah a cikin dukkan abin nan da ya ce a yi shi ne bauta ma Allah. Bin umarnin Allah wurin hana abu, kauce ma duk abin da Allah ya hana shi ne bauta Allah. Ko a yanzu na takaita da cewa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad, shikenan na isar da sau. To amma tambaya, cikin umarni da hani na Allah, waɗanne ne muke yi, waɗanne ne ba mu yi? A cikin umarni da hani wanda ke cikin Alƙur'ani da hadisi da littattafai da malamai suka yi aiki, Allah saka masa da alheri, suka tantance suka fitar da hukunce-hukunce, waɗanne ne ake yi, waɗanne ne ba a yi? Akwai wasu haddi, akwai wasu ayyuka ko wasu nau'in ibada wanda Allah ce ya ku wanda kuka yi imani ku yi wannan, amma ya ku wanda kuka yi imani in lokaci ya zo ku bar wannan. Kaga babu. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafatan, ya ku wanda kuka yi imani ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Gaba ɗaya, ka san abin da ake cewa wanka, irin wankan tafki na Alkahira ko? Wanda zaka tsaya gefe gefe kai kundun bala ka fada cikin ruwa gaba ɗaya zaka nutse. To gaba ɗaya haka ake son gaba ɗaya rayuwar mu ta kasance cikin musulunci. Alhamdulillah, yanzu nan muna jira a kira sallah magariba, kowa ya je kabar sallah yake. Kwanan nan aka gama azumin Ramadan. Yanzu bagan nan da muke wasu tafi aikin hajji ba su dawo ba. Duk waɗannan nau'o'i ne na ibada. Maƙwabtaka da zumunci da haƙƙin iyaye da haƙƙin mata da haƙƙin miji da haƙƙin 'ya'ya da haƙƙin iyaye, duk umarni ne na Allah, duk bauta Allah ne. To ba su kaɗai ne kawai bautar Allah ba. Wasu bautar Allah iri-iri ce. Akwai wanda za ka yi ta a ɗaiɗaiku a matsayin mutum a ƙashin kanshi shi ya aikata. Akwai wanda kuma ba za ta yiwu ba sai al'umma ta haɗu ta aikata gaba ɗaya. Alal misali, menene hukuncin sata? Wanda ya saci dukiya, ya saci dukiyar da ta kai lissafi, an ce ana yanke hannu ko? To wa ke da ikon yanke mai hannu? Kowa ne? Kawai da an kama ɓarawo sai a samu wani. Na sa akwai wani mutum da aka taɓa yi a Zaria. A ihu ihu aka a tara ɓarawo kawai sai ya fito da dare. To kafinta ne, sai ya samo zarto. Aka yanke nan, aka yanke nan, aka yanke nan, aka yanke nan. Ƙarshe dai mutum ya zo mutu, aka yi ta jiran gidan yari. To haka ake yin shari'a? Hukuma ke da alhakin ta yi wannan. Yanzu wannan aikin hajjin da aka tafi, yanzu da nawa ake tafiya aikin hajji? Ni na san lokacin da aka biya mahaifiyarmu ₦200.
Naira 200, ba miliyan 200 ba, ba 200,000 ba, naira 200 kuɗin zuwa aikin hajji, jirgi da dawowa har da guzuri. Yanzu bana nawa aka tafi aikin hajji? Mafi yawan wanda suka tafi aikin hajji na za ga 'yan siyasa ne da karnukan farautarsu da masu yi masu ihu. Yau in kai ma'aikacin gwamnati ne, ya za a ka tara miliyan 8? In kai sai dai manomi wanda Allah ya mahazi a ciki. Yau ya gagari haka talaka. Kaga dole ne ya zama to hukuma ce za ta tsara. Yanzu ma ai kaga har da hukumar alhazai. Duk da dai suna ɗan cuwa-cuwa, suna cutar mutane. Abin da yake sa in ce shine, ibada akwai wadda mutum zai yi a ƙashin kanshi, akwai kuma wadda dole sai hukuma ta haɗu. Alal misali, da aqimu salata da aka ce ku tsaye da sallah. Tsaye da sallah ba kawai yana nufin mutum ya je ya arwala ya sallah a masallaci ba. Yana nufin a yi ta a lokacinta da sharuɗanta da duk abin da ya hukanta, wanda kuma bai yi ba a kama shi a hukunta shi. Shari'a ce ke da ikon ta yi wannan. Saboda kaga kenan shi wannan addinin akwai abin da ya shafi mutum a ƙashin kanshi, akwai kuma wanda al'umma ce ke yi gaba ɗaya. To tambaya, ita wannan hukumar da muke zaune a cikinta, wannan ƙasa ɗin wadda ake ce ma Najeriya, ya dangantaka take da musulunci? Har ya zuwa wani ɓangare ne na musulunci take aikatawa? Yanzu abun a ce ka ga wani yana ce alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, ka ce lafiya malam kake ta hamdala haka? Ya ce ai mu alhamdulillah mun yi sa'a. Ƙasar da muke zaune, duk abin da ake yi, gwamnatocinmu duk abin da ake yi sai sun tuntuɓi Alƙur'ani bi kuma manzon Allah ya ce. Me zai ce maka? Zai ce gaskiya ka? Ka gani? Zai ce maka anya ko malam? To tambaya, yanzu akwai wani ɓangare na addinin nan da Allah ya dama aikata, wani ɓangare ko mu aje mu ki aikatawa? Irin wannan laifin ne bani Isra'ila suka yi. Sai Allah yake tambaye su, atu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Yanzu za ku yi imani da wani sashe na littafin ku aikata, wani sashen kuma ku aikatawa? Bi ma'ana suna zaɓen wasu hukunce-hukunce suna yi, wasu kuma ba su yi. Sai Allah ce yanzu kun yi imani da ɓangaren littafi ko kafirce wa ɓangare? Muna sallah, muna azumi, ana jihadi, ana kisasi, ana qital, ana jihadi. Kaga wasu i ne, wasu a'a ne. Kaga kenan wasu ana aikata, wasu ba aikata. To idan Allah ya zargi bani Isra'ila da wannan, to mu kuma fa kada mu manta fiyayyen halitta ne Allah ya ba mu, Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ya ba mu fiyayyen littattafai Alƙur'ani, fiyayyen halitta, fiyayyen littafi, fiyayyen shari'a. Sai muka yi watsi da bin wannan annabin da Allah ya mamu falala da ɗaukaka da samun shi. Dukkan annabawa musulmai ne, dukkan wanda suka yi imani da annabawa musulmai ne. Annabi Musa alaihi salam ya je munajati da Ubangiji, sai Allah yana faɗin wasu falaloli. In ya ce kaza, ba dogon, ba da lokaci, ba kuma dogon hadisi zan kawo ba. In Allah ya ce akwai wasu al'umma ne mata kaza, na tanadan musu kaza, sai Annabi Musa ya ce ya Allah ka sa su ƴan al'umma ta ne, sai a ce mai ƴan al'umma Ahmad ne. Sai Allah ya sake ambata wata falala, sai Annabi Musa ya ce ya Allah ka sanya ƴan al'umma ta ne, sai a ce mu wannan ƴan al'umma Ahmad ne. Haka dai aka yi ta yi tsakanin Annabi Musa da Allah subhanahu wataala. Ƙarshe Annabi Musa sai ya baje gaban Allah yana ya Allah ka sa ni cikin ƴan al'umma Ahmad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kada mu manta Annabi Musa yana daga cikin manya-manyan annaba, ulul azmi. Yana ma da wata falala, shi Allah yana magana da shi direct ne. Ana ce mai kalimullahi, wanda Allah ke magana direct. Ƙarshe sai yana roƙon Allah ya sanya cikin 'yan al'umman Muhammadu Rasulullah. Kai da ka samu kanka yanzu a cikin wannan al'umma, me kai? Ka kai darajar Musa ne da Isa wanda suna roƙon Allah ya sanya cikin al'umman Muhammadu Rasulullah? To duk da wannan falalar da Allah ya mu, sai kuma muka zo muka ya billahi, ban san in ce muka ci amana, mai kai watsi da wannan ɗaukaka. Ya zamanto wani ɓangare na littafin nan na manzan Allah ana aikata, wani ɓangare ba aikata. Yanzu ɗauki constitution ɗin Najeriya, shine littafin da ake dokokin da ake tafe da su ko?
To ko bisa kuskure babu sunan Muhammadu Rasulullah a ciki. As far as they are concerned, su a wurinsu Allah ba aiko Muhammadu Rasulullah ba, a san shi ba, ba ruwansu da shi. Allah yana cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Allah yana magana da Quraisha cewa za ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah. Amma Allah ce musu kahirai ne. Saboda mi? Saboda ba su yarda da Muhammadu Rasulullah ba. Tare da cewa sun yarda Allah akwai shi kuma shine mahaliccin kowa da komi. Amma da suka ki imani da Muhammadu Rasulullah sai Allah ce musu kahirai ne. To yanzu constitution ɗin Najeriya na baka assignment, ka je ka ɗauka daga kwaba zuwa kwaba, kaga inda aka ce Muhammadu Rasulullah ko da kuskure ba za ka samu ba. To amma kuma shi ke tafi da dokokinmu. To in aka je lahira, yau mana da kullu unasin bi imamihim. Ranar da za mu kira kowace al'umma da imam ɗinsu. Imam ɗinsu malamai sun fasara daban-daban. Wasu sun ce littafi, wasu sun ce shugaba. Yanzu kaddara muka je aka ce kitab, imam shine littafi. Muka je gaban Allah, ina Najeriyawa, ina mutane Hema, ya ina constitution, ina littafin ku, da wani littafi aka yi muku jagoranci? Ya dangantaka ku take da manzan Allah? Eh, ai mun san ya zo, alhamdulillah, muna sallah, muna azumi, ya ka abin da ce muku kenan ai. Ya zumuntakewa ku take, ya zumuncin ku, ya taimakon junan ku yake, duk kun yi, ya hukumar ku take? Ko kuma aka ce to yau mana da kullu unasin bi imamihim, shugaba physical wanda ake gani. Yanzu wannan shugaban na yanzu ya wani idanu dala dala da lebi haka wawa. Kai ku a nan duniya ba abin kunya ba ne ba a ce wannan shugaban ka ne, ballanta na ku je lahira gaban Allah. Kana ganin ina za a kare? Sai Allah ce oya kare go ku ta shiga aljanna. Alhali gaba ɗaya ba a san da manzon Allah ba, ba ma ya aiki da abin da ya zo da shi ba. To ba ina korewa ba ne ba, kuma ina son in ce mutane sun ba addini ba ne, amma mu sani cewa muna cikin hatsari. Duk ni'ima Allah ya mamu ta aiko manzansa Muhammad Rasulullah mafificin annabawa, ya ba mu littafi mafificin abin nan littattafai. To amma kuma ka samu kanmu a wata al'umma inda ya zamanto ɓangaren rayuwarmu wani wuri ana ɗan kamanta, wani wuri kuma an yi tawaye. To a haka in mu je gaban Allah ne akwai matsala. To Allah bisa ga wata ni'ima bai ban mu haka ba, sai ta da mu jagora wanda yake kira mu cewa ya ku jama'a, ku zo mu haɗu mu koma zuwa ga Allah, mu bi dokokin Allah 100% don mu samu zaman lahiya a nan duniya, gobe kiyama mu samu dacewa gaban Allah. Waye yanzu bai san da da'awar Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ba? Ko ka ce baka sani ba sai dai kai butulci. Zuciyarka ta sani kuma ka tabbatar har ga Allah yana kira ne zuwa ga adawo ga shari'ar Allah. Wanda zai ce to ai dan shi'a ne, yanzu kana nan in abu kawai gwamnatin musulunci shi'a za a yi. Tambaya, wace masaba ce ta manzan Allah? Wace masaba manzan Allah ya bi? Ka ce ma musulunci, to musulunci za a yi. Kai ana ce ma ka zo a je gona a yi noma, kana cewa wace irin miya za a sanya mutum in an yi girki. Haba mana, ka zo a je a yi gonan mana, ana noman nan ana shan wahala, in aka yi girbi aka zo aka sussuke aka tuka aka kwasa, ka ma san wata irin kawai lokacin yunwa ta ciwo ka baka ma san miyar da za sai bayan ka fara koshi ka ce wace irin miya ce. Yanzu ba lokaci ba ne za mu tsaya muna tunanin wannan dan masaba kaza ne, wannan dan masaba kaza ne. Tambaya, yanzu mu dukan mu gaba ɗaya muna rayuwa a nan a wannan nahiya na duniya da muka samu kanmu ciki, kuma sakamakon rashin bin dokokin Allah 100% muna fama da talauci da baƙin ciki da zalunci wanda ya mamaye dukkan kowa da kowa. Hanya mafita shine mu zo mu yunkuri mu haɗu mai aiki da musulminmu da kiristanmu da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan mawaye gaba ɗayanmu. Idan da za a tsaye da adalci, ba yana nufin kenan cewa sai kai ka dole ka zo ka musulunta ba. Kai je kai abin da ka musulunta ka yarda da shi, gobe kiyama in mun je gaban Allah hujja ka za ta fishe ka. Abin da ka yi imani da shi ɗin nan ka yarda har ga Allah haka nan ne gaskiya, to Allah zai ma hisabi akan shi. In kuma ka tsaya a ka sani amma kana gudun kada ka zo ka bi wannan a ce ma ka zama ɗan kaza ko ka zama kaza, to.
To gobe kiyama Allah zai ce ni ne a haƙƙo a ji tsorona. An ce kowa zai magana da Allah ba tafinta, tsakaninka da Allah direct. Ya ce me yasa kai kaza, ka ce kaza, me yasa kai kaza, ka ce kaza. Ƙarshe dai mutum zai tuke gaban Allah ce ya Allah gaskiya na ji tsoron mutane ne. Allah ce to ni ne ko na fi cancanta ka ji tsorona. Al'ummar musulmi, abin da nake son in takaita a nan wurin shine cewa mun samu kanmu da ni'imar Allah a matsayinmu na musulmi. Amma abin takaici, rayuwarmu in aka kalle ta za a ga wani ɓangaren musulunci ana yi, wani ɓangare ba a yi. Na san akwai wata mujalla da na taɓa sai da daɗewa, zai kai shekara yanzu wajen 45. A Risala sunanta, ya ƙarama ce turanci. Wani mutum ne sai ya samu littafi sai ya ba wani abokin shi kirista, kila ma fasto ne. Ya ba shi littafi Alƙur'ani, yana son ya karanta. Kullum suka haɗu, ya ka karanta? Ya ce a ka karanta. Ce kai ka rata ana suka haɗu, ce ka karanta? Ya ce eh. Ka karanta wani Alƙur'ani? Ya ce eh. Ya ce to me ka ce? Ya ce gaskiya magana Allah ce mai tsarki, kuma lalle gaskiya ne, amma tambaya, ina gudan Alƙur'anin da ku musulmi kuke aikata? Ya ce ai ba wani gudan Alƙur'ani, Ƙur'ani ɗaya ne. Ya ce a'a, in dai wannan Alƙur'anin ne da ka bani nake karanta, lalle saƙon Allah ne, amma in aka kalli ku rayuwarku ta musulmi ta sha bamban da abin da ke cikin wannan littafi. To kaga akwai matsala ko? To muna cikin irin wannan bakamniya, sai Allah bai ƙyale mu a haka ba, wata ni'ima daga Allah kuma sai ta damu jagora. Yana kiran mu cewa mu zo mu imani, mu aiki na gari, mu samu uzurin da za mu rayu a nan duniya, mu je gobe kiyama gaban Allah mu gabatar da uzuri. Kuma wannan jagora namu alhamdulillahi ba mu kunya ba mu shayi, shine Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Kuma kamar yadda sunna Allah ta gabata, ba a taɓa samun wani ba ya zo ya iska wasu mutane suna ɓata, ya ce ya ku jama'a ku daina wannan ɓatar, ku zo ku bi gaskiya. Suka ce eh gaskiya ka haka nan ne. Bai taɓa faruwa ba. Duk lokacin da aka samu wani ya samu wata al'umma tana ɓata, ya zo ya kira ta zuwa ga shari'a, to za a jiran mashi. Karanta tarihin annabawa, karanta mai wannan abin da ya faru da mu yake faruwa ma da mu. Ali yanzu akwai yan uwa suna nan gidan yari, ba su saci kayan kowa ba illa sun ci a zuwa musulunci. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajid li sunnatillahi tabdila walan tajid li sunnatillahi tahwila. Baka ta samun caji ko sai sauyi a hanyar Allah, haka take. In dai ka ce a zo a bi Allah to ka shirya. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatumul ba'sa wad-dharra wa zulzulu hatta yaqula rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Haka hanyar Allah take. In dai kace zaka yi imani to ka shirya ma bala'i. To amma kuma wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe yana ga masu takawa. Ina fatan Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarmu. Allah ka jikin malamanmu da malaman malamanmu, ka jikin iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka shirya mu zuriyarmu. Allah ka ba mu damina mai albarka, ka sanya kunya tsakanin matanmu da tausayi akan manyanmu da girmamawa daga ƙanananmu. Allah ka haɗa kan wannan al'umma, ka gwada mu abin da yake gaskiya ce ka ba mu damar ikon binsa, ka gwada mu abin da yake ba daidai ba ne ka ba mu damar kauce masa. Da waɗannan 'yan kalmomi zan dakata, ba dan na gama ba amma dan lokaci yayi kuma dole ne dai a tsaya, lokacin magrib ya riga yayi. Saboda haka za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.